Yanzu a kashi na biyun nan inda za mu je ɓangaren zane, muna da waɗannan banner ko poster na siyasa, sannan muna da bangon littafin nan guda biyu, sannan kuma ga birthday flyer, sai ga poster na wannan na passing out. Sannan ga naku ko kuma wa'innan ne ku za ku yi su guda huɗun nan su ma. Amma yanzu bari mu fara shiga da wanda za mu yi amfani da shi a cikin CorelDRAW ɗin. Za mu fara ne da postan siyasan nan. Abu na farko dama muka ce shine mutum ya nema size ɗin da zai yi zane da shi. Misali yanzu na zana wannan. Asali size ɗin idan wani ne zai yi maka, za ka yi ma wani banner ko poster. Idan banner ne zai gaya ma, zai ce yana son 2 feet by 4 misali, ko 4 by 2, duka zai gaya ma. Idan ka zo za ka yi a CorelDRAW, sai ka fara mai da wannan wajen ya koma feet, gashi nan. Sai ka zo wannan gurin ka zaɓi custom, sai ka rubuta. Misali ya ce maka faɗin ya zama 2, sai tsayin kuma ya zama 4, sai ka danna enter a keyboard ɗinka. To yanzu gaba ɗaya wannan tsayin shine za ka yi zane a kan shi. Sannan idan kuma misali ba feet ba ne, ƙila poster ne za ka yi, sai ce maka kamar poster yawanci an fi yin A4, A5, A4, A3, A2. Misali in A2 ne, sai ka zo nan ƙasa kawai ka nemo A2 ɗinka ka sa, sai ka yi zanen ka. In kuma A3 ne, sai ka zo. In A4 ne ma, A4 shine normal paper da muka sani ana amfani da shi ana jarabawa. Shi A5 kuma shine rabin A4. A3 kuma shine biyun A4. Sai ka haɗa A4 guda biyu zai baka A3. Sai shi kuma A2, in ka haɗa A3 guda biyu zai baka A2, ko kuma ka haɗa A4 guda huɗu. Misali wani ya taɓa bani aiki zan mai banner, amma sai bani shi in centimeters, sai ce in mishi nan 35 centimeters by 35 centimeters, square logo, square banner ne. To da yake su kuma wurin printing banner su feet suka sani, to sai na zo nan gurin, sai bayan na gama rubuta 35 by 35 centimeter, sai na zo nan na mai da shi kuma feet. Yanzu wannan ɗin nan da za mu yi, za mu iya canza size ɗin ta nan, mu zaɓa misali mu ce A3, portrait ko kuma landscape. To amma kawai bari na amfani da wannan tunda na zana layi, misali ne za mu yi. Muna da wannan farfarin a bayan shi, shine background ɗinmu. To bari mu saka ma wannan ɗinmu wannan color ɗin, sai kuma mu yi layi layi na wannan ɗan ɗigo-ɗigon da ke cikin shi. Abin da zan yi ɗigo-ɗigon, zan zana layi haka, ka riƙe shift ko control, ƙara zana layi haka. Sai a saman nan za ga wannan layin, ka ɗauke shi ka maida shi dot dot ɗin nan, ƙara mai girma ya kai misali mu ce 1. Haka shi ma wannan ɗayan ka taɓa shi, sai ka maida shi 1, sai shi ma ka taɓa dot dot ɗin nan ka maida shi haka. Za ka iya zuwa wannan gurin da ya ce black ɗin nan, sai ka taɓa dot ɗin nan wajajen, ko ka danna F12 a keyboard ɗinka, zai kawo ka wajen. To abu na gaba da za mu yi shine za mu je blend mode, sai ka taɓa wannan ɗin ka kawo shi wurin wannan. To amma ni na blend mode ɗina ya yi yawa, sai kai bari mu dawo da shi 20, zan enter. Wanda nashi a 20 yake shi kenan ba buƙata. Yanzu kun ga mun sama wannan abun, sai mu kawo shi nan. To amma in kuka lura fari-fari ne a cikin nan wajajen, sai mu maida nan ma fari. In ka zo kan farin sai ka yi right clicking. Bari mu ɗan ƙara buɗe shi, ɗan buɗe shi. Amma yanzu power clipping za mu yi, sai mu zo object, sai mu zo power clip, place inside frame. Bari mu cire outline ɗin. Yanzu mun samar da background ɗin kenan, sai kuma wannan abun da ke nan sama da kuma wannan abun da ke nan ƙasa ɗin. Yadda za mu yi misali, idan na zo na zana rectangle ɗina a nan, sai in mai da shi curve, sai in cire nan wajajen ya dawo haka. Sai mu lura, in muka lura ga yanda nan ya ɗan yi rough, To ni ma ɗin sai kawai in zo sai in mai da shi nan convert to curves, sai in ɗan yi mai haka, ɗan mai haka, sai in ƙara double clicking in sa wani, in ƙara double clicking a nan, sai in ɗan ja wannan sama, in yi double clicking wani, sai shi ma in janyo shi ƙasa ko in janyo shi sama haka, in yi double clicking in kawo wannan haka. Yanzu mun samu, duk da dai bai yi exactly irin wannan ɗin ba, amma dai mun gano yanda ya yi shi. Sai ba shi color green, sai cire mai outline, sannan kuma ya ƙara yin wani ya ba shi ja. Bari mu duplicating wannan. In ka ja, kafin ka sake sai ka yi right click, sai ka ba shi color ja. Sai mu zo ɓangaren ƙasa ɗin nan kenan, shi ma irin wannan ne. Za mu iya selecting wannan kawai, ka ja empty wuri, ka yi selecting, kafin ka sake sai ka yi right click a nan. To idan ka zo nan wurin, muna da wannan mirror da horizontal da vertical, sai ka taɓa shi, yanzu ya juya ma can. Sai ka taɓa wannan, ya juya ma ƙasan nan. Sai kawai ka matso da abin ka ya zo nan wuraren, shikenan. To amma muka lura wannan ya fi yawa, ya fi girma, sai mu ja haka. Ina jin za mu iya barin shi haka. Mun dai gane yadda aka yi abun. To yanzu za mu sa hoto. Muna da wannan hoton shi ɗin siyasan, sannan kuma muna da wannan hoton na National Assembly ko, sannan kuma muna da hoton PDP, logon su na wannan. Bari mu shigo da su. Ok, mun ma riga mun shigo da su ko? Ga logon mu nan na PDP, sannan ga wannan National Assembly ɗin shi ma logon. Yanzu wannan idan na kawo shi nan, za ku ga yana da, bari mu order to front of page, za ku ga yana da farin background a nan. To yanzu zan ƙoƙarin in cire background ɗin. Ina da hanya biyu: zan iya haka, in zana circle, sai in ɗauka wannan ɗin, in shiga object, sai in yi power clipping ɗin shi a cikin wannan, sai in yi editing, sai in ɗan fito da shi ya miƙe haka, sai in sa shi a center, sai in danna finish. Finish ɗin wasu na ta nan. Yanzu in na kawo shi nan wurin, in na rage mai size, in cire outline ɗin, za ku ga na cire wannan farin nan da yake da shi. Wannan hanya ɗaya kenan. Akwai wata hanya kuma wacce na fi yin ta saboda tana ɗan da sauƙi, duk da wannan ɗin ma yana da sauƙi na power clip ɗin. Shi ita wancan hanyar, idan ka ɗauko ta hanyar intersecting ne kawai, intersecting ne. Idan yanzu ka zana circle ɗinka haka, sai kawai ka taɓa circle ɗin. Bayan ka taɓa shi ɗin, sai ka taɓa shi hoton na bayan, sai ka zo nan wurin ka nuna intersect. Shikenan, yanda dai muka yi na cire background. Shikenan, yanzu ga PDP logo ɗinka nan ya zo kamar yadda nasu yake a nan, duk da cewa logo ɗin nawa ba iri ɗaya nasu ba ne, amma dai duka dai na PDP ne. Dama muna yi ne saboda mu gane kalan idea ko da concept ɗin da yadda ake yi. Sannan kai ma a karan kanka za ka iya ka ga zane, sai kawai ka rinka tuna, kawai kai a karan kanka ka rinka faɗa ma kanka ga yanda aka yi zanen nan: wannan aka fara yi, sai aka yi wancan, sai aka yi wancan, sai aka yi wancan. Wannan ɗin nan da muke gani a nan, an cire mai background. To ni ban riga na cire background ɗin ba, kuma an zan cire background ɗin yanzu zai ɗan ci mana time. Kawai zan yi amfani da shi haka ne, amma zan sa mai transparency. Ko transparency za mu sa mishi linear, sai mu mai da shi elliptical, mu zo mai circle, sai mu bari mu matsar da wannan ciki, ya ɗan fito mana da abin da kyau da kyau. Sai in rage size ɗin nan, sai in matso da shi nan. Ok, order ya zo front of page, sai in ɗan rage mai girma haka, sai in ɗan ƙara, ok, ɗan ƙara rage mai girma haka. Ya ɗan fito sosai. Bari mu dawo wajen transparency, sai mu ɗan shigo da shi haka, ya ɗan ɓace haka. Mun samar da wannan kenan. Sai saura hoton. To hoton, ban da hoton wani, bari kawai mu amfani da hoto na wanda muka cire ma background ɗin nan, sai mu amfani da shi. Duk da ana amfani da hoto ne da ke kallon jama'a, tunda ana ma jama'a ne zanen.
Ana amfani da hoton da ke kallon jama'a ne. Bari mu power clipping, bari mu haka kawai, wanda an kai right clicking akan hoton sai ka yi power clipping, ka ja shi wurin, zai kai ka wurin power clip. Ina jin zan ɗaga wannan sama, duk da cewa ba a ma hoto haka. In kai ja hoto ta sama ɗin nan ba ta nan ba, yana ɗan ɓata hoto haka. Amma nan muna yi ne na practicing saboda mu ɗan gano yadda aka yi abun. Ok, wannan je object, power clip, place inside wannan frame ɗin. Idan mun shiga, sai mu je ciki ɗin, sai mu rinƙa danna control page down. Yawwa, yanzu kun ga ya shige bayan hoton kenan. Bari mu ɗan fito da shi, ko shi hoton mu ɗan matsar da shi haka. Sai mu danna finish. Sai kuma yanzu sai wajen rubutu. Ok, hoton ma ya girma saboda ya cinye mana space ɗin wajen yin rubutu. Bari mu ɗan sauka, dama ɗazu na so in matsar da shi. Bari mu ja shi haka, ya cinye mana inda za mu yi rubutu dama. Mu ɗan matsar da shi, sai mu danna finish. Sai wannan rubutun shine za ka muna da wannan box ɗin, za mu ƙara mai girma, misali mu kai shi 1.5, kuma bar shi a 1. Sai mu zo mu ba shi kala green, sannan kuma sai ya ce vote. Vote ɗin nashi, in kuka lura, ya yi good ne. To good ɗin, in mun tuna mun ce akwai object, break text apart, sai mu mai da shi kuma object, convert to curves haka. To yanzu sai mu zo sai mu selecting wannan ɗigon guda biyu kawai, sai mu ja shi sama. Shikenan, mun samu vote ɗinmu. Bari mu selecting vote ɗin, sai mu rage mai girma, sai mu kawo vote ɗin nan wajen. Shi ma ɗin sai mu ba shi green. To amma shi matsalan vote ɗin ya yi wancan abin da na sa ya yi tsayi. Bari in rage shi, sai mu samu vote ɗin mu yanzu haka. Bari mu yanzu vote ɗin ya ɗan yi ƙarami, in kuka lura vote ɗin nasu ya ɗan yi kauri haka. To wannan bari mu ba shi color na waje, outside outline ɗin shi, sai mu ba shi irin wannan. Da outline ɗin baƙi ne, amma sai mu danna kalan wannan ɗin, zai ƙara mai kauri. Dama mu iya ƙara outline ɗin a nan, amma ya yi yawa, sai kawai mu dawo mu rage. Wanda outline ɗin shi bai nan zai iya zuwa ya danna nan wajen, ko kuma ya double click a nan, ko ya danna F12 a keyboard ɗin shi, zai samu wannan vote ɗin, outline ɗin shi kenan. Bari mu ɗan ƙara rage abin vote ɗin nan, sai mu ɗan ƙara shi ya dawo 1.5. Sai mu selecting, sai mu dawo da shi sama yanda nasu yake a sama suma, sai kuma mu grouping ɗin shi. Sai na gaba suna da wannan doctor ɗin da kuma wannan na baya na ƙasan nan. Bari mu yi ƙasan haka inda aka sa Simon ɗin, sai kuma wannan na ƙasan shi ma haka. Wannan color ɗin za mu cire mishi baƙin outline ɗin nan na baya. Shi ma wannan mun sa mai green ɗin, za mu cire mai baƙin outline ɗin na baya, sai mu rubuta sunayensu ɗin. Sunan yana da gradient, in kun gani nan ya yi haske, nan ya ɗan yi green. Misali in ka rubuta Simon haka, dukan shi capital letter ne, kai select all, kai right clicking, ka zo change case, upper case haka, sai ka sa mishi bold, shi ma irin ya ɗan yi kaurin nan. Sai muke da gradient ɗin haka, ya taho gradient. In kuka lura gradient ɗin ya ɗan taho haka. Bari mu ɗan buɗe nan. To yanzu wannan ɗin sai mu sa mishi wannan green ɗin, sai mu ɗan matso da wannan haka kaɗan. Ina jin mun sama text ɗinmu na Simon ɗin, sai mu ɗan saukar da shi. Idan mun lura da kyau, Simon ɗin yana da wani farin zane ko rubutu a baya. To yanzu yadda za ka yi a nan shine sai ka yi duplicate ɗin wannan ɗin, ka zo edit, sai ka zo duplicate.
Gashi nan a nan. Sai ka dawo da shi yanzu wanda wannan ɗin da kai duplicating, sai ka zo object, sai ka mai da shi convert to curves ɗin nan. Bayan ka yi, sai ka yi right clicking ɗin shi, ka ba shi white background, white outline kai, sai ka danna wannan yanzu ta ciki left za ka yi anan, sai cire maka color ɗin da ke cikin nan. Amma bari mu rage wannan ya dawo hairline. In sai mu sauko da shi, mu saita shi setin wannan, dan sauko da shi ƙasa kaɗan, sai mu yi right click ɗin shi, sai mu koma order, sai mu je da shi back one saboda ya je bayan wannan rubutun. In ka lura, ga shi nan kalan nashi ne wannan. Sai abu na gaba shine, okay, akwai doctor ɗin, akwai sauran rubutun, amma sauran rubutun bari na yi, ban cika son in yi ba saboda kar ya cinye mana, ya sa kar ya sa bidiyon mu ya tsawo haka sosai sosai. In ya tsawo ɗin nan sosai, ba wasu ba sa iya jin daɗin kallon shi, har su ga sun daɗe a wuri ɗaya suna ta kallo kawai haka. Sannan muna da kuma wannan father name ɗin ko surname ne ko shine name ɗin nashi. Muna da capital letter M K W A D K W A N W O N. Shi kuma wannan fari ne color ɗin. Sai mu dawo da shi nan tsakiya, sai mu ɗan rage girman shi saboda ya dawo ya saitu. Sai abu na gaba, za ka iya sa sunanka anan instead of wannan. Wannan ina yi ne kawai na misali, za ka iya sa sunanka. Sai na gaba muna da 4 ɗin nan, wannan green ne outline ɗin, sai rubutun kuma shine FOR, shi kuma rubutun ja ne, sai a rage mai girma, sai ka kawo shi tsakiyan wannan ɗin. Yana ɗan da kauri, sai mu ɗan sa mai bold haka. Ga 4 ɗinmu, sai ka yi select, ok, ka yi back, na ɗan matsar da wancan, ka yi selecting ɗin shi, sai ka danna mai group shi ma. Sai ka zo, mun gama mai wuyan, sai senator. Bari na duplicating wannan rubutun a nan, sai in select all, sai in rubuta senator. Amma bari mu control page up ko control home, na ga ya shige ne. Bari mu ba shi jan shi. Yawwa, gashi nan muna da senator ɗin, amma senator ɗin in mun lura ya ɗan yi kauri haka sosai. Okay, yana bold ɗin, amma still bari to mu canza Arial ɗin, sai mu ba shi Arial black. To senator ɗin yana da gradient a cikin shi, to sai kawai ka danna mai na gradient ɗin haka. Wannan ɗin ne farin, gurin farin ke da ja, sai wajen wannan ɗayan kuma shine ke da dark ja. So dark jan ya ɗan yi duhu, sai ka danna ka matse, sai ka taɓa ɓangaren da jan ke ɗan da duhu, za ga ka sama kalan wannan. In ka zo color ɗin, dannawa ake a matse, sai ya baka kala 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 daban na abu. Sai kuma nan sai mu rubuta Plateau Note grassroots transformation. To amma mun riga mun gama mai wuya wannan, dama na yi shi ne a misali kawai. Yanzu bari ne selecting duka, sai in danna group, sai in taɓa na bayan, sai mu zo alignment, sai mu sa wannan saboda ya dawo mana da shi tsakiya. In ka gama, sai kawai ka yi selecting komai, ka yi grouping, sai ka yi exporting. Idan kalanda ne, sai ka je ka kai wajen masu printing, sai su ma shi printing a kalandan. Idan kuma wannan ne, banner ne, shi ma sai ka kai sai a yi ma printing ɗin shi a banner ka. Ina jin wannan ya isa haka. Bari mu goge gaba ɗaya, control A, select all kenan, sai delete a keyboard. Sai mu je na gaba, wannan guda biyun nan, bari mu haɗa da wannan duka, sai mu shigo da su. Wannan bangon littafi ne wanda za mu idan muka kawo su gaba ɗaya, muna da su haka. Yanzu bari mu fara da wancan ɗayan, wannan Shi wannan gaban nan ne, gaban nan ne kuma bayan. Yanda za mu yi wannan, da mun zana size farko, sai hoto. Hoton kuma ba mu da hoto na wancan, bari mu amfani da wannan shi ma. Sai mu power clipping hoton kawai. Bari in ɗauka in ja in kawo power clip, sai in yi edit, sai in rage mai girma, sai in kawo shi nan wajen. Sai in danna OK. Bari in ɗan editing nan haka ya ɗan zama ya shige. Sai in danna finish. Sannan muna da wannan abin na ƙasa ɗin nan, to kawai sai ka zana, sai ka mai da shi convert to curves. In ka taɓa wannan ɗin, sai ka mai da shi haka, sai ka ɗan yi sai ƙoƙarin saita yanda ya yi nashi. Inda wannan duk a misalai ne. Sai ka ba ma naka blue color, ya bashi irin mai ɗan duhun nan, sai ka cire mai outline ɗin. Bari mu ɗan ƙara ma abubuwan girma. Sai mu je na gaba, shine wancan na baya-bayan. Sai mu ja wannan mai duplicating, amma shi kuma blue color ɗin shi ya yi. Mai control Z. Idan ka ja kai duplicate, blue color ɗin shi ya ɗan yi haske. Sai ka mai da shi by order back one, zai kai ka bayan shi. Sannan wannan kenan. Sai kuma yana da wani wanda ya haka. Shi kuma wancan ɗin da ya haka ɗin ya sa mai gradient. So idan ya ƙara duplicate ɗin wannan, order back one, sai in ƙara yin order, in ƙara yin back one, ya ƙara kai ni bayan wancan ɗayan. To shi wannan ɗin yana da gradient. So kawai in ka taɓa ɗin haka, zai baka gradient ɗin. Wannan haka yake, ya ɗan sa ma wannan duhu, sai wannan kuma ya ɗan sa mishi light wannan ɗin haka. Amma shi wannan ɗin ya ɗan shige. Bari mu koma, bari kawai mu ɗan bari mu zo nan, sai mu ja wannan shiga ta nan kawai. Sai mu zo yanzu mu yi wannan ɗin nan. Circle ne ya saka a nan wajen, ka riƙe control, sai ka ba shi wannan color ɗin, sai ka mai gradient, control Z kawai ka danna linear gradient ɗin nan, sai ka dawo ka mai da shi wannan font conical ɗin nan. To nan ɗin yana ɗan da duhu, sai ka taɓa nan ka matse, sai ka ɗauka mai duhun ka ja shi kawai ka kawo shi nan. Sai shi kuma wannan ɗin ka ɗauke shi ka ja shi ka kawo shi nan. Kaga kun ga mun samu irin yanda ya yi ma cikin nan nashi kenan. Sai mu dawo pick tool, sai mu cire outline ɗin, sai mu kama wannan mu ɗan shigar da shi ciki, mai right click, mun yi duplicate kenan. Amma yanzu sai mu zo mu taɓa wannan ta cikin cikin kawai za mu yi ma right clicking ya cire mana color cikin. Sai mu zo waje, sai mu right clicking fari, saboda an mun lura nan ɗin shi akwai fari a nan wajen. To sai mu zo mu ƙara ma outline ɗin mu girma kamar yadda nashi ma yake ɗan da girma, sai mu ɗan ja shi haka. Mun sama wannan kenan. Sai yana da wannan abin da ya yi 2nd February 2022 a nan ɓarayin haka kenan. Ya yi shi fari outline ɗin. An ɗan ƙara shi ya kai ko da 1 ne. Sai mu ɗan karkatar da nan kaɗan kamar yadda yake a nashi ɗin. Sai mu rubuta 2nd February 2022. Amma kafin 2nd February yana da ɗan wasu zane da ya ɗan yi a cikin nan, sai ya ɗan ƙara shi ya kai 2 misali, ko in ce ya kai 3, sai ya zama mai fari background ɗin. Za ka iya yanzu mu duplicating wannan, ka riƙe shift sai ka ɗan ja, zai wannan, sai ka danna control R, zai rinƙa ma duplicating. Control R shortcut ne na duplicate. In kuka zo nan za ku danna duplicate, control D, repeat and repeat duplicate. Kuma bayan ka yi duplicating ya ƙara ma, shine control R. Yanzu a saman shi ne kuma yake da 2nd February da 2022, amma ni ba zan rubuta ba kare ta ci mana lokaci. Sai nan yake da sunan shi a ciki, shi ma ɗin, shi ma za mu sa sunan a ciki, tunda abin da ya sa rubutu ne kawai, to kuma rubutun zai rinka ja min bidiyon, sai ya zama bana so na yi. Sai muna da wannan ɓarayin haka, shi ma wannan ɗin ya sa mishi, ya ɗan yi curve ɗin wannan gurin, sai mai gradient na wannan. Sai mu zo nan wannan fountain fill ɗin, sai mu danna linear, sai mu ɗan gyara kamar yadda ya. Bari mu ƙara duba nashi. Ke nan ne ya ɗan yi duhu, nan ya ɗan yi haske. To bari mu juya, nan ya ɗan yi haka. To yanzu sai mu zo wannan mu ɗan taɓa, ok, bari mu taɓa wannan ɗin nan mu ba shi blue. Shi kuma nan ne sai ya ɗan yi duhu haka kaɗan. In ka danna ka matse, zai ɗan zo maka da wancan duhun. Sai kawai mai right click akan wannan wurin, bayan mun wannan ɗin na nan a selected, sai mu taɓa nan, zai cire mana wancan baƙin da ke baya. Sai mu ƙara shigar da wannan, mai right click, mu ja gefen nan, mu danna shift saboda ya matse mana wurin biyu. In ban danna shift ba, kun ga guri ɗaya zai ja, amma in na riƙe shift zai ja mana guda biyu. Sai in yi right click yanzu saboda mu samu duplicate. To sai ka danna white outline a gefe, ka danna cikin kuma ka cire mana na ciki. Sai mu ƙara ma outline ɗin girma, misali mu kai shi, bari mu bar shi a 1, in gani na shi, bari mu bar shi a 1 ɗin ko 1.5. Bari mu ɗan ja wannan haka. Na jin shi ma mun sama kalan nashi. Sai ya yi rubutu ya ce into the yesterday, is it okay, into the veterinary medicine profession, congratulations on your induction into the wato haka aka yi shi. Yanzu bari mu yi na congratulation ɗin nan. Shi kuma misali idan ka rubuta congratulation ɗin, congratulation, duk da font ɗin da yake da shi nashi daban ne, sai ka ja wannan ɗin ya miƙe, sai ka taɓa shi wurin rotating ɗin nan, sai ka ɗan karkatar da shi, saboda an muka lura nashi ya zo a karkace. Sai ka ɗan ja shi haka. Bari mu sa mai bold ya ɗan yi kauri, sai in ɗan ja nan haka kaɗan da nan duk misali ne. Sai mu kawo shi nan. Wannan namu ya ɗan yi girma, zan ɗan ƙara jan wannan haka, zan ɗan ƙara rage shi kaɗan. Hoton nan ya sa kan ya taso da yawa, amma ba matsala. Ok, Control Z rubutun. Yanzu abin da za mu yi shine za mu je object, sai mu sa break, sai kuma mu selecting all, sai mu zo mu danna wannan fountain fill ɗin, sai mu danna haka. Za ku ga ya ba mu kowanne daban-daban ya yi mai. Bari yanzu in ɗauka wannan in sa a nan, wannan ma in sa a nan, shi ma wannan. Ko kuma abin da zai faru, bari ne Control Z duka a yi ƙwaya ɗaya. Bari in samu wannan kawai kaɗai, sai mu ba shi wannan green and dark blue, a nan mu ba shi light blue. To sai mu zo mu selecting gaba ɗaya wannan ɗin nan. Sai abin da yasa nake wannan, an ka lura congratulation ɗin shi wani gurin yayi dark, wani gurin yayi light. Sai ka zo kai selecting wa'innan. Yanda ne selecting ɗin shine, idan ka ja wannan haka ka janyo shi, sai ka yi right click, zai zama ka yi locking abin, ka riƙe shi haka, sai ka ja shi ka matso da shi nan wajen. Yanzu ka yi selecting abin duka kenan. Za kuma kawai ka iya zuwa ta setting shi ta sama kawai ka ja ka yi. Za kuma ka iya daddannawa ɗaya bayan ɗaya, kana riƙe shift kana selecting ɗaya bayan ɗaya. Amma kawai wannan ya fi sauri. Sai ka zo edit, copy properties from. Yanzu zai ce ka zaɓa, ya ka danna fill, sai OK, sai ka taɓa shi C ɗin. To yanzu duka zai baka wancan color ɗin. Sai na gaba muna da on your induction. Abin da ya anan da ya rubuta on ɗin, On, sai your, okay, your, sai an ba da space, sai ya sa induction ɗin, induction. To yanzu sai mu ɗan ƙara karkatar da shi irin yadda muka yi mana congratulation ɗin. Amma muka lura, okay, bari mu ɗan bashi bold haka. Color ɗin nashi shi ma baƙi ne. Okay. To yanzu induction ɗinmu bai matso, bai fito waje sosai ba. To ina ganin abin da za mu yi shine zan iya shiga in ƙara ba da, in ci gaba da danna space ɗin haka. Zan kuma iya yin enter, sai in zo object in danna break, sai in ɗauko induction ɗin kawai in kawo shi nan wajen, ko kuma dukkanin hanyoyin da zan iya yi ne. Zan kuma iya zuwa in danna shape ɗin nan, sai in yi selecting wannan abun gaba ɗaya, in yi selecting gaba ɗaya, sai kawai in matsar da shi. Ka riƙe shift saboda ya zama layin na seti iri ɗaya. Shikenan, ko ta yaya kai zai yi. Na jin bari mu matsar da wannan saboda a wajen shi ya ɗan sa wani abu a farko. Ya sa wannan abun kuma ya saka layi a nan. To mu ma ɗin sai za mu kawai mu zo mu zana a nan ɗinmu, sai mu ɗan taɓa shi, sai ya ɗan karkace shi ma. Sai kuma mu zo wajen shape, sai mu ɗan karkatar da nan kaɗan kamar ya yi haka a nashi, sai mu ba shi black color ɗin yanda ya yi, sai ya zo ya saka layi haka ƙarƙashin su, yi musu underline. To mu ma sai kawai mu zo mu taɓa wannan line ɗin, mu zo nan mu sake, sai mu zo nan mu sake. Na jin shi ma wannan mun samar da shi. Akwai wannan background ɗin da ke ciki na can ƙasan nan na baya, shi hoto ne kawai ake samuwa a online. Misali in ka je Google ka rubuta abstract background, to Google zai baka abstract background kala kala. Sai kawai ka ɗauko background ɗin, sai kai power clipping a cikin nan, shikenan. Ina jin wannan ma mun samu. Wanda mu yi ba nan shine rubuta sunan nan da wannan sunan, sai nan ɗin shi ma. Ina jin wannan shi ma ya isa. Sai wannan na bayan, wannan gaban book ɗin kenan, littafin, sai bayan wannan mockup ne ya nemo. Haka ake yin zanen dama, a gaban a bayan. To akwai inda ake a Photoshop ake sa mockup ɗin, sai kawai ka sa hoton shi zai baka littafi da wannan ɗan abun na memo ɗin. Yanzu wannan da zaran in za ka yi bayan, in ka yi fitar da haka, misali bayan kenan, bari in yi editing in ɗauko wancan hoton, right click in danna copy, ko in zo edit ɗin nan akwai copy a nan, sai in yi pasting. Misali ga kuma shortcut ɗin paste a nan shi ma. Bari in yi power, bari in ɗan rage girman shi, sai in yi power clipping shi ma a ciki, sai in yi double clicking sau biyu zai buɗe mun. Ina ta ba da shortcut ko a ciki. Babu wani hoto ne sai nake amfani da wannan, kamar zai ɗan fi mana sauƙi da kuma sauri. Cikin za mu iya ba shi kala, misali mu ce mai wannan kalo ɗin irin na bayan. Sai kuma yana da circle haka a nan, circle ɗin guda biyu, ka riƙe shift ka yi wani, sai ka right click, sai circle ɗin su zama guda biyu, duplicate kenan. Bari in fito da su fili su circle ɗin. Idan muka lura ya rarraba nan tsakiyan. To abin da za mu yi shine za mu janyo layi haka mu saka a nan, sai mu ƙara jan layi shi ma ɗin mu sa a nan. Sai bari to mu zo shape ɗan karkato da wannan. Akwai yanzu kawai mu zo bucket ɗin nan. Ok, ina bucket ɗin nawa? Yana cikin nan ina jin.
Ok, sorry, bucket inda ke saka color ɗin nan, sai ka taɓa, zai baka cikin nan, sai ka ƙara taɓa wannan. To, abin da ya sa muke wannan saboda muna so mu cire irin wannan ɗin ta yanda in ka zo sa hoto zai yi. Misali, bari in ƙara pasting hoton nan, tunda dama na riga na yi copying ɗin na nan. Yanzu pasting ne kawai za ka yi. Shortcut shine Control V. Za ka iya kama wannan ka kai shi nan, power clip inside wannan, sai ka yi double clicking, sai ka ɗan editing ɗinka, ka ɗan rage shi haka, misali kenan. Yanzu shi ma wannan ɗin ina jin bari na ɗan yanke shi saboda mu samu haka. Sai in zo nan, sai in bayar da wannan shi ma. Yanzu mun ƙara samun ɗayan ɓarayin nan kenan. Yawwa, sannan bari in kai wannan can shi ma ɗin, sai mu ɗauko bucket, sai mu ƙara dannawa a nan, shi kuma mun samu wannan ɗayan ɓarayin kenan. Yanzu sai kai selecting ɗinsu duka biyun, sai ka zo object, sai ka zo power clip, sai ka sa su a cikin wannan, sai ka je ka editing, sai ka sauko da su ƙasan nan kamar yadda yake nashi a can. Bari mu ɗan yi haka. Wannan bari mu saukar da shi ƙasa. Shikenan, ka yi finish ɗin naka, sai ka rubuta wannan courtesy ɗin. Shi wannan courtesy ɗin shi ma layi ne kawai haka yayi. Ga layin nan, wannan dark one ɗin na cikin nan, ya ba shi dark color. Sannan yanzu za mu iya kai shi ciki. Bari kawai mu je object, power clip inside frame, amma bari mu gama. Sai ya zo nan ɗin ya raba shi guda biyu, ya ƙara yin misali duplicate ɗin wannan, sai ya ba shi farin color, shine wannan ɗayan farin da ke nan ɗin nan. Convert to curves, in kuka lura nan ɗin ya karkace. To convert to curves, sai kawai ka matso da wannan, shikenan. Sai wannan ɗin zan iya ƙara rage shi, rage mai girma, sai in danna mirror ɗin nan, sai in janyo wannan wurin saboda ina so in yi wannan ɗayan ne. In kuka gani a nan, sai in ba shi color ɗin shi, sai in ja wannan, amma sai in juya shi saboda wannan gurin namu a juye yake. Wannan ɗayan yana da wani a ta nan. Bari in duplicating wannan, sai in converting to curve, sai in matso da wannan nan wajen, sai in matso da wannan nan. Abin babu wuya, practicing ne abin yake buƙata. Wannan na da gradient, practicing ne abin ke buƙata. Idan kana da time sosai za ka yi ta practice, za ka ga abin kawai bai da wani wuya. An samu wannan baki, sai mu samu wannan haka, shi kuma sai mu ɗan buɗe wannan ya ɗan buɗe sosai, sai mu je Control page down, ya saukar mana da shi kenan. Kuka lura haka aka yi a nan wajen. Sai shi ma wannan ɗin yana da, za mu iya zuwa nan mu ɗauko attributes eyedropper ɗin nan, mu selecting nan, sai mu sa shi ma ya ƙara ɗauko mana color ɗin, ko kuma mu selecting wannan ɗin, mu zo edit, mu zo copy properties from, sai mu taɓa wannan, zai ba shi shi ma color ɗin shi. Ina jin sai abu na gaba shine wannan ɗin nan, kalan wannan ɗin, bari mu duplicating, amma shi ya ɗan yi gajere. Sannan bari mu juya shi, sannan cikin shi baƙi ne, sai mu ja shi haka, sai kuma mu ja nan ɗin, sai mu ɗan juya shi. Ina sai mu amfani da wannan kawai mu ja saman nan. Wannan ɗayan kenan.
Sai kawai ka rubuta courtesy family kamar yadda ya rubuta a can. Family. Sannan ya ba shi white color. Bari mu ɗan sa shi bold, sai kawai mu sauko da shi nan wajen, sai mu ɗan ƙara shi. Ina jin shi ma wannan mun riga mun yi shi, kuma insha Allah wannan ɗin shi ma an gane. Sai bari mu je na gaba, bari mu goge wannan, wannan ma mu goge shi. Sai na gaba muna da wannan. Idan ka zana wannan ɗin, wannan ɗan simple design ne, sai ka ɗan yi duplicating na ƙasan, sai ka ja wannan ka kai shi ma ka right click, shi ma ka ƙara duplicate. Bari mu ja wannan kawai ka yi duplicating, sai ka convert to curve, ka zo shape 2, sai wannan ɗin ka mai da shi haka curve irin wannan. Sai shi ma wannan ka sa shi convert to curve, sai ka taɓa wannan ka sa shi curve, sai ka mai haka kawai. To wannan ɗin yellow ne, shi ma wannan yellow ne, duk da sai da yellow ɗin nasu yayi dark, to sai kawai ka matse, sai ka taɓa inda yake ɗan dark yellow ɗin, shi ma wannan ka taɓa shi dark yellow ɗin. Ina jin sai bari mu cire outline ɗin wannan saboda na ga ba outline, wannan ma mu cire mai outline. Sai wajen sunan gashi nan, ka zana ɗaya haka, sai ka cire mai, sai ka ɗan lanƙwasa nan gefen, sai ka ba shi fari kamar yadda nasu yake da fari, sai ka cire mai outline, baƙin da ke bayan ka cire shi. To ya suna da shadow a nasu, in muka lura ga akwai ɗan shadow haka a nan. To yanda za mu yi kawai sai mu ɗan zo mu ja haka zuwa ƙarshe, sai mu sake. Mu ma ga shadow ɗinmu nan ya fito, za mu iya mu ƙara shi ta nan ya ƙara baƙi, za kuma mu iya ƙara feather ɗin shi, fitowan shi kenan ta nan, za mu iya mu ƙara fitowa. Kun gani da na rage, da yana haka, sai muka ɗan ƙara shi sai ƙara fitowa. To sai mu kawai duplicating wannan, za mu iya zuwa mu je object, duplicate. To amma gwara kawai ka ja ka saukar da shi, ka yi right click, ka ƙara ja, ka ƙara saukarwa, ka yi right click. Shikenan, sai ka rubuta name class teacher ɗinka a nan ɓarayin. Rubutu ne kowa zai iya yi. Sai nan ka rubuta literacy. Sai wannan hoton shi kuma sai mai power clipping ɗin shi, object, power clip, ko kuma kawai ka ja right click akan shi ka ja zuwa wurin za ka yi power clip, sai ka danna edit, sai kawai ka buɗe shi haka na ABCD. Na jin sai ka danna finish. Na jin hakan ya yi, bari mu ƙara edit, ɗan sauko da shi ƙasa ciki haka kaɗan. Sai ka wannan. Wayannan hotunan da nake amfani da su duka a Google ne na nemo su, aka iya dudduba kai ma kai, amma wayannan dindin na sa mana a cikin CorelDRAW Hausa, muna zuwa ciki za mu ga hotunan. Sai logo ɗin kawai na ɗauko wannan ne, shift page up ya ɗauko mana shi. Na ɗauko wannan ne kai a matsayin misali, ba wani, amma bari mu ɗan yi cropping haka, ɗan rage shi ta shape 2, ɗan rage shi haka. Nan misali ne kawai nake, inda da gasken ne na wannan ne asali logon zaka nema su baka su makarantan, sai ka samu su a ciki. In sun baka ma da hoto da background, sai ka yi amfani da pen tool ɗin nan, duk sai ka cire background ɗin haka. Mun yi cire background ai, misali ne nan nake yi. Bari kawai a yi wannan haka, sai shi ma haka, sai haka, sai nan, sai kawai ka riƙe shift ka taɓa wannan bayan ka danna intersect, shikenan ka cire logo ɗin. Sai ka goge wannan, ka goge wannan.
Shikenan, sai sun rubuta literacy, literacy, sai suka ɗan sa ma literacy ɗin font mai kyau, amma sun change case to sentence case kawai. Sai literacy ɗin sai yake da farin color. Misali, ce ƙila literacy suna da wannan haka, bari mu gani. Amma dai ba hakan bane dai, wannan misali ne. Na san ƙila ya fito. Logon su ya ɗan yi girma. Shikenan, sai ka taɓa rubutun, sai ka cire mai outline. Yanzu shi ma wannan front cover kenan. Sai ka grouping, sai ka exporting, shikenan ka samu. Shi ma wannan mun gama da shi, bari mu deleting ɗin shi, sai mu je na gaba. Na gaba muna da wannan background, wannan birthday flyer ɗin. Shi ma wannan birthday flyer ɗin da ake yin shi, idan ka zana size ɗinka, in muka lura wannan yana da radial gradient a cikin shi. Idan ka taɓa nan, sai ka taɓa wannan ne, na taɓa fountain fill ɗin nan, sai ka taɓa linear fountain fill, sai ka zo nan wurin ka taɓa elliptical. Sai nan baƙi ne, nan kuma irin ina jin, okay, ina jin bari mu ga kalan da suka bashi, kamar wannan color ɗin ne. Eh, ko wannan, ko kuma, okay, Control Z, ko kuma darker color of it, ko irin ƙila maybe mu ce wannan haka. To sai akwai wani ɗan abun nan da ke baya wannan wurin. To shi wannan za mu yi amfani da distort ɗin nan da muka yi. Misali idan na haka, ok, distort na nan, sai mu ɗan yi shi wannan color ɗin misali, sai mu ƙara in taɓa. In na juya haka, sai in yi duplicating, in ƙara juyawa, in ƙara duplicating. Right click nake yi, ina duplicating abun. Zan iya ɗaukan wannan in ba shi wannan color ɗin, har outline ɗin ma misali, sai mu zo da shi nan wurin, sai mu yi haka. Ba shi ina jin ƙila wanda ya design ɗin ƙila hoto ne ya saka a bayan, amma dai mu mun yi. Sai bari mu sa mai transparency, misali linear transparency. Hakan yayi misali. To sai suke da, ban yi grouping ɗin shi ba. Sai mu zo za mu ƙara girman wannan, mu bashi misali mu ce 3, ko mu bashi 12 ko 16, girman wannan na bayan. Misali bari in sa fari, ƙila mu rinƙa gani sosai. Abu na gaba shine za mu zo object, mu zo convert outline to object. Wannan kenan. Sai mu zo, ina so in ba da wannan texture ɗin ne irin wannan. Bari mu ba shi yellow ɗin, okay, sorry, yellow. Sai mu zo wannan fountain fill ɗin, sai mu zo wannan gurin da yake bitmap pattern. Kun ga kalan yadda muka samu. To amma wancan ɗin yellow ne. Bitmap pattern, ya ka zo settings, okay, akwai inda ake editing, yawa, edit fill. Idan ka taɓa abin, ga su nan da yawa, sai wanda ka zaɓa. Yawwa, to ina jin wannan. To bari mu canza color ɗin ya dawo yellow ko dark yellow. So da abin namu dark ne, sai wannan ɗin shi ma mu an ba shi yellow haka, kamar yadda nata yake a ciki. Ina jin bari mu bar shi haka ɗin, sai mu danna OK kawai, shikenan mun samar da shi. Sai za mu sa hoto. Ƙila tunda hoto na ɗin nan da na yi copying yana nan a copy clipboard ɗin, idan na zo na kawo shi nan, zan iya yin power clipping ɗin shi. Oh, an sa shi cikin wancan abun. Bari in ɗauko wannan ɗin, Control Z. Bari in ɗauko wannan, sai in yi power clipping. Okay, na riga na Na converting outline to object. To abin da za mu yi kawai shine bari mu sake zana wani circle ɗin irin haka, irin hakan kawai. Sai mu power clipping wannan hoton a ciki. Mu zo object, power clip, place inside wannan frame ɗin. Sai kawai mu yi editing, double clicking sau biyu, sai mu ɗan buɗe shi haka, sai mu sa finish. Sai kawai mu kawo shi setting wannan ɗin haka kawai, sai mu cire mai outline, ɗan sauko da shi. Sai kawai mu selecting guda biyun, sai mu grouping, sai mu dawo da shi nan wajen. Mistake ɗin da na yi ɗazu shine na ban sa hoton ba, sai na yi converting outline to object. Amma yanzu za mu sake yin misali haka, tunda hoton guda biyu aka sa a nan. Bayan mun maida shi, misali mu ce 12 haka ɗin nan. Idan na ƙara yin pasting hoton da na copying, shi in kai copying yana nan a clipboard ɗinka, za ka iya kai ta pasting. In na power clipping a nan, na zo na editing ɗin shi, zan na finish a nan. Yanzu to zan iya converting outline to object ɗin. Shikenan, na riga na yi. To yanzu kuma tunda mun riga mun yi wannan na farkon, za mu iya taɓa wannan, sai mu zo mu ce edit, copy properties from, sai mu clicking fill, ok, sai mu selecting wannan. Shikenan, yayi kalan nata ɗin. Sai kawai mu ja shi mu matso da shi. Ok, control Z, kai selecting, kai grouping, sai kawai ka matso da shi nan wurin. Sai a wannan ta rubuta suna, ko shi wanda ya design ɗin ya rubuta, ya ce ga a inda aka yi design ɗin, ya ba shi fari, ya cire outline ɗin. Sai kuma ya zo nan ya rubuta "Hoping you have decades upon decades of birthday to fill the world with joy." To sai ya zo nan sama ya rubuta "Happy birthday." In kuka lura, birthday ɗin na da texture irin wannan ɗin da muka yi. To kuma mun ga yadda aka yi, za mu iya yi misali ma mun rubuta birthday ɗin, za mu iya kawai copying fill ɗin kawai, misali kawai haka. Bari mu canza font ɗin zuwa wannan, shine shigen font ɗin da ake amfani da shi a can. Wannan ɗin nan ba ma ganin shi ko, bari in sa mai fari, za mu gani. To yanzu sai mu zo edit, copy properties from, sai ka na OK, sai ka taɓa shi wannan abun, zai baka wancan ɗin. Shikenan, sai ka sa logo. Ok, 9 September, 9 November ya rubuta a nan, kuma ya ka sa date ɗinka. Amma ina fatan shi ma mun gane yadda aka yi wannan ɗin. Kawai wannan dama idea ne da concept ɗin yadda aka yi abu, kai ma sai kai naka ɗin. Bari mu je na gaba. Na gaba shine wannan postan passing out, shi ma ɗin guda biyu. Wannan ma ina cin ƙila bangon littafi ne, to amma za mu yi wannan ɗin kawai tunda za a yi amfani da shi a matsayin poster ko a matsayin kalanda. Bari in danna sau biyu, hotona da na yi copying yana nan, sai in yi amfani da shi har yanzu. Za ka iya sa hotonka ko wani hoto da kake so. Sai kuma bari mu power clipping, mu je object, power clip, place inside frame. Sai muna da wannan rectangle ɗin a nan wanda yake fari ne, farin color ne da shi. Sannan kuma muna da wani, bari mu cire outline ɗin, muna da wani shi kuma a sama wanda yake da gradient color. Sai mu right click, sai mu matso da wannan sama ɗin, sai mu ba shi gradient color. Gradient shine mai guda biyu. Sai mu ba shi fountain irin haka. Sai mu ɗauka wannan kawai mu dragging mu kawo shi nan wajen. Shikenan, sai cikin mu ba shi maybe mu ce wannan. Ok, to bari in mun danna abin za mu ɗan buɗe wannan sama, Wanda nashi ba haka ba ne ma, sai ya ja kawai wannan ɓarayin, shikenan. Sai muka lura yana da outline yellow ko, sai mu kawai mu zo mu danna wannan outline ɗin, sai mu ƙila mu ƙara shi, mu ce ka kai mana shi zuwa 1.5 misali, ko mu ce ka kai mana shi 2, ƙila mu bar shi a haka. Muna da wancan na bayan, shine hoton jirgi ne. Bari in kawo wannan hoton jirgin. Shi ma jirgin ya kamata a ce na cire mai background ne ya zama jirgin. Idan ma ka je Google ka rubuta aeroplane, sai ka sa PNG a gaba, to zai baka hoton jirgi wanda bai da wannan background ɗin. Sai kai ƙoƙari kai downloading, ko kuma kai downloading mai background ɗin sai ka cire. Akwai wani website ma da ke cire background da kanshi, shine remove.bg. Misali in ka sa mai wannan hoton, zai cire ma wannan background ɗin da ke hoton. Sai abu na gaba, ina jin ok, za mu saka, ok, wannan bayan hoton nan yana da something like blue haka kamar yadda ya sa shi a nan. So bari mu yi power clipping wannan cikin hoton bayan nan, sai mu zo edit wannan ɗin, sai mu kai shi ƙarshe, shift page down ko control N, ok, control Z, sai mu sako da wannan, sai mu yi shi. Ok, bari mu rage wannan hoton saboda ya ɗan ɓoye jirgin. Sai wannan yanzu mu ba shi transparency, bari mu sa mishi fountain, sai mu juya wannan baƙin mu mai da shi fari, sai shi kuma wannan farin ka taɓa shi ka mai da shi baƙi, to zai juya maka transparency. Bari mu je kawai, tunda an gane hoton jirgi ne kawai za a sa a bayan, ko kuma mu mai da shi kawai ma linear transparency, sai kawai mu ɗan ƙara transparency ya kai maybe mu ce 8 something. Shikenan, sai ya rubuta wannan. Wannan ya saka bajan logo ɗin army, ya saka "Congratulations on your passing out parade" haka, Nigerian Air Force, sorry, na ce army, Nigerian Air Force aka saka. Sai wannan aka rubuta 68 regular intake. A nan wurin muna da circle, sannan kuma ga rubutu da ya circle a nan. Ban ganin rubutun sosai, ban san me aka rubuta ba, amma idan za ka yi kalan wannan, shi wannan ɗin, wannan abun downloading ɗin shi ake yi, certificate icon misali, zai baka kalan wa'innan ɗin, sai ka downloading abun, sai ka rubuta 60 regular 68 ɗin nan RC. Sai wannan mun san wannan rubutu ne, kuma na san kowa ya san yadda za a yi shi. Shi ma na ƙasan na san an sani. Kawai da ka zo nan ka yi ja layi haka, sai kawai ka taɓa nan. Idan sun da guda biyu ne kaɗai na saman, sai ka riƙe shift, ok, control Z. In ka taɓa nan, ka taɓa nan, ka riƙe shift, sai kawai ka zo ka ja biyun kaɗai, sai ka ba shi color ɗin da suka sa mishi baƙi irin haka ɗin. Nan ɗin ma an sa mishi hoton jirgin, amma sai aka mai transparency. Duka za ku iya sawa. Sai wannan shi ma logon su ne kaɗai za ka sa a nan, misali nan wajen logo, nan ma wajen logo, sai nan kuma congratulation misali, congratulations kamar yadda suka yi. Sai ka canza mai font, sai ka sa ka ba shi color ɗin shi kawai, sai ka rubuta wannan. Shi wannan in mun zo passing out parade ɗin, mun sanya za mu yi shi a yi dama. Misali bari na duplicating wannan, mu canza mai ya dawo wannan bebas ɗin nan ko bibas. Sai mu rubuta control mai passing out, passing out, sai a ƙasa mu sa parade. Sai ka zo object, sai ka danna break apart. To shi parade ɗin dama da passing out ɗin sun sa shi yayi tsayi iri ɗaya. Sai kai selecting, ka ɗan ƙara mishi girma da shi da congratulations ɗin.
A nan haka. Hoton nan bari in matsar da shi saboda ya cinye wajen da ake sa passing out. Yawwa. Passing out ɗin muka lura yana da gradient color mai guda biyu ne a haɗe. To kawai sai ka taɓa abun, sai ka zo wannan font interactive fill tool, sai ka taɓa linear nan, sai ka ba ma wannan haka wannan color ɗin, wannan kuma ka ba shi wannan color ɗin, ko kuma kai danne ka matse ka ɗauko darker part of wancan ɗin. Yanzu a nan za ka ja nan ka dawo da shi ɓangaren nan. To sai ka zo wannan gurin ɗin nan, sai ka danna repeat ɗin nan, zai baka shi yanda shi ma nashi. Kun ga nan ya ɗan yi dark, ya yi haske, dark, haske haka ɗin nan. Sai ka danna repeat, sai kawai ka zo zai baka wancan ya yi wani kala. Bari in ƙara matsewa in ɗauko wannan in sa shi a wajen. Sai yanzu kawai sai mu ɗauko attribute eyedropper, sai kai copying wannan, ka zo kan rubutun. Ok, attribute eyedropper har da size ɗin zai ɗauko. To yanzu abin da za mu yi shine kawai mu taɓa wannan ɗin, mu zo edit, mu zo copy properties from, ka danna OK, sai ka taɓa shi wannan ɗin nan, zai baka wancan. Za ka iya taɓa wannan ɗin, sai ka juya, ka danna na reverse, sai ya juya ma passing out ɗin parade. Sai ka rubuta wannan into Nigerian Air Force. Ina jin shi kenan. Wannan abin da ya rage kawai wannan rubutun ne, sai wannan abin da za ka yi downloading ɗin nan. Idan ka zo rubuta wannan abin passing out parade ɗin, misali haka, passing out parade, kamar yadda aka yi a nan wajen. Kun ga ga wani rubutu a nan, passing out parade ne ina jin aka rubuta. Bayan ka zo ka yi circle ɗinka haka, ka riƙe control, sai ka taɓa passing out parade ɗin, ka ɗan rage mai girma, sai ka zo text, fit to part, sai kawai ka taɓa nan passing out parade ɗin, sai ka ɗan canza shi ta haka, passing out parade, sai ka mai haka, sai ka zo object, okay, ka taɓa shi, ka zo object, ka zo break apart, sai shi ma wannan ɗin ka ja shi sama, sai ka ɗan buɗe shi haka kaɗan, sai ka ja layi, ok, ƙasan nan, sai ka zo virtual segment delete to, sai ka goge wannan, shikenan. Sai ka goge shi ma wannan layin, sai ka zo ka taɓa shape tool, sai ka deleting wannan, ka deleting wannan, shikenan ka samar da wannan. Sai ka ƙara mai girma, misali ka kai shi 4 ko kuma ka kai shi 2, sai ka yi selecting, sai ka danna group. In kuka lura wannan abun yanda wannan yake, shi ma haka wannan yake. To an ɗan ba shi color dai misali irin haka, wannan kuma haka. To gashi nan. In kuma za ka yi cikin nema misali irin wannan, irin na cikin yanda yake, shi ma cikin an ba shi fill ne interactive, wannan sai aka ba shi conical ko elliptical. To sai nan ɗin ya zama yana da dark color, an nan baƙin dark, wannan kuma haka. Sai ka yi control page down, sai ka ɗauko wannan abin passing out ɗinka, sai ka ɗan ƙara buɗe shi haka, shikenan ka samar da wannan na cikin. Sai ka rubuta 68 RC a nan, sai ka rubuta 68 haka, gold, na jin ƙila white ne ko, bari in duba. Ok, ba white ɗin ba ne, yellow ɗin ne.
Sai ka ba shi, bari mu kawo wannan yellow ɗin 68 a nan. Sai RC ɗin, bari in yi duplicating wannan, Ctrl A, RC, sai kawai mu rage size ɗin RC ɗin haka. Gani sai suka yi yaya na jin wato mun yi daidai 68 RC a nan. Haka iya jan shi haka, amma dai yayi. Ina jin abin da ban sa ba yanzu shine wannan rubutun da wannan ɗayan, sai wannan jirgin sama. Ina jin shi ma wannan mun gane yadda aka yi shi, kuma insha Allahu in kun gwada kun yi practicing, zai komai zai da sauƙi. Yanzu abin da ya rage shine za ku yi wannan poster na siyasa, sai wannan book cover, sai wannan book cover ne shi ma, sai wannan birthday flyer, sai wannan lalli ne, ko a ce make up, abin make up ne. Na lallin na can gaba, za mu tarar da shi insha Allah. Wannan kenan abin da ya shige muku. Yana ƙila ko na yi sauri, sai ku mana magana ta WhatsApp ko ta Facebook ko ta email ko kiran waya ma, duka za mu ba da amsa insha Allah.